Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sirbajo, kashi na 12. Al'amin kwanansa ɗaya ya juya Abuja, cike da farin ciki Sirbajo ta tarbe shi domin ta yi murna da dawowar tashi. Abinci masu rai da lafiya ta gabatar masa bayan ya yi wanka ya shirya, sannan suka dawo dining ya ci abincin. Falo suka dawo suka zauna, Sirbajo na makale da shi yayin da Yusuf yana makaranta don an sa shi a makarantar. Tambayar shi take, "Dear, me yasa ka dawo da wuri?" Murmushi kawai ya mata dan baya son faɗa mata abin da zai ɗaga mata hankali. Damu shi da tambayar, "Dear, na ga ma ka sauya kamar baka cikin walwala, me ke faruwa ne? Dan Allah ka sanar da ni." Ganin ta shiga damuwa ne yasa ya kwashe duk abin da ya faru ya sanar da ita. A firgice ta miƙe daga jikinsa tana maimaita kalmar. "Ita ce ta yi sanadiyar mutuwar bebi na, me muka yi mata da zafi har haka da za ta zaɓi raba ni da abin da na fi so a rayuwata? Me na yi mata?" Durƙushewa ta tana kuka, Al'amin bai hana ta bai bar ta ta yi saboda za ta samu sauƙi a zuciyarta. Sai da ya ga ta yi da yawa sannan ya kamo ta yana rarrashin ta a hankali har ta daina kukan. Sai da ta nutsu sosai sannan ta ce, "Dear, sakin da kai wa Aisha bai dace ba saboda cuta ta riga da ta gama cutar da mu. Babu wani abu da za mu yi mata murama. Ni dai a nawa ganin kai haƙuri ka daɗe ta ɗakin ta zai fi, dan wallahi sakin ta ba shine mafita ba. Kuma ni na yafe mata sauran tsakaninta da ranar gobe kiyama. Kuma kai ma ina son ka yafe mata dan maharin da ya wanke ta da shi ne yasa ta kasa karasa abin da za ta faɗa." Hankaɗe ta yi ta faɗa a ƙasa, bai bi ta kai bai nuna ta da yatsa sannan ya ce cikin kakkausan murya, "How dare you, Sirbaju? She killed my princess and also she destroyed my happiness. And she made me suffer a lot. Then for all this now you are looking into my eyes without fear asking me to forgive her? How dare you? That means my happiness, it doesn't matter to you. Thank you so much." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga gidan ma gaba ɗaya. Sirbaje kuka ta rushe da shi a nan gurin da ya yarda da ita. Sam ita ba daga aibin magana ta ba da har zai yi fushi da ita irin haka. Sirbaje gajiya ta yi da zaman falon ta miƙe ta shige ɗakin ta. Al'amin ko tun da ya fita ya bar gidan ran shi a ɓace yake. Millennium Park ya je domin ya sha iska gurin da babu hayaniya sosai ya samu ya zauna yana tuno abin da Aisha da Sirbaje suka masa. Ransa na ƙara ɓaci. Idansa almshe yake na jin daɗin iskar da ke kaɗa shi. Sallamar da aka masa ce ta sa ya buɗe idanuwansa. Wata budurwa ce shekarunta ba za su gaza 25 ba. Sanye take cikin wata purple ɗin doguwar riga irin mai kama jikin nan. Ta yafa wani ɗan siririn mayafi a kanta fari. Fuskar ta sanye cikin wani baƙin gilas yayin da bakinta kuma tana taunar cingam. Ba laifi, tana da kyau da diri daidai misali. Ita ya gani tsaye a kansa fuskar ta ɗauke da murmushi. Ci gaba ta yi da cewa, "In ba za ka damu ba please zan iya zama a nan?" Ta nuna kusa da shi. Shi ko Al'amin binta kawai yake da ido tun kamin ya ce ta zauna ma har ta zauna kusa da shi. Duban ta yi sannan ya ce, "Baiwar Allah, lafiya zaki zo ki zauna a kusa da ni ko aiko ki akai?" Wani shi'umin murmushi ta gami da Farida ita ta ce, "Wallahi ka so ka dan bani dariya. Ni ban isa in zo gunka zuwan kaina ba sai dai in aiko ni akai. To zancen gaskiya ba wanda ya turo ni gurinka. Ganin ka ne da alamun damuwa a tattare da kai, shi yasa na ce bari in zo in ɗaɗɗebe maka kewa. Wataƙila in yi nasarar raba ka da damuwar da take ranka." Alamin kallon ta yi sannan ya ce, "Ni na ce miki ina da damuwa? Kuma ina ga ai in ina buƙatar a ɗebe min kewa na fi ki sanin inda ya dace na je a ɗebe min kewa. Dan haka ki bar gurin nan. Na zo na sha iska ne kin zo kina tare min. So please ki dan bar ni na huta." Wani irin juyi ta yi wanda ya tilasta wa jikinsa haɗuwa ta ƙara matsawa sosai jikin shi. Faruwa hakan ne ya sa jikin Al'amin mutuwa ya kasa wani kyakkyawan motsi. Magana ta fara tana shafo gefen fuskar shi cikin salo na yaudara tana wani tutturo ƙirji gaba wanda har suna gogar jikin Al'amin din sannan ta ce, "Habba namijin duniya. Ga ka dai kamar ka waye amma kana so ka ba da maza. Ai soyayya ce take sawa daga kallon mutum ka gano abin da yake damunsa. Na san kana buƙatar kulawar mace a wannan lokaci. So please let me try my best wajen taimaka maka." Da kyar Al'amin ya ce, "You are welcome once again. Thanks for the care and concern." Murmushin cin nasara ta yi sannan ta ce, "Suna na Jamila, amma friends ɗina suna kirana da Aji Daɗi. Ina zaune ne a nan garin Abuja ba don komai ba sai don na ji daɗi. I hope za ka join ɗina domin kai mana jiyar da kai daɗin da ke tattare da ni." Maganan nan da ta yi ta yi ta ne tana shafo Al'amin gami da yi masa abubuwan da dole duk namiji mai lafiya sai hankalinsa ya tashi. Shi ko shi ɗin ne ya ƙara sa masa jin daɗin abin da take masa, shi yasa san bai yunƙurin hana ta ba. Cikin salo irin na rikakkun karuwai a ji daɗi ta dinga yaudarar Al'amin har sai da ya bata namba wayarsa, sannan ya ɗauke ta ya mata shopping sosai, sannan ya ɗauke ta ya kai ta gidansu ita da wata ƙawarta mai suna Aina Ukilina. Da isassu ƙofar gidan ya yi parking dan ya ce sauri yake yi ba zai shiga ciki ba sai next time. Nan fa a ji daɗi ta dinga yaudararsa har sai da ya shiga. Ko da ya shiga gidan bata soke shi a falo ba sai da ta dangana da shi ɗaki, saboda ita tun da ta gan shi ta ji tana sha'awar shi, burinta kawai ta kawar da wannan sha'awar da ta kama ta tashi. Suna shiga kulle ƙofa ta yi sannan ta fara cire kayan jikinta. Al'amin binta yake da kallo, shi ɗan na ƙara ƙawata mishi surarta. Da sauri ya je rungume ta suka fara romancing ɗin juna har zuwa suka faɗa kan gado. A ji daɗi gaba ɗaya ta gama ƙosawa Ya kankama dan ita irin mutanen ne masu jaraba. Sai dai kash, tuni tsoron Allah ya faɗo wa Al'amin a zuciya. Jikin shi rawa ya dinga yana ta a'uziyar neman tsari daga shedan. Ture ta yi a jikin shi ya miƙe tsaye. Zuwa lokacin har hawayen takaicin abin da ya san fara biyo fuskar shi. Gasar baje da ta faɗo masa a rai. Tabbas yau da yayi zina da Aji Daɗi da bai san da wani ido zai kalle ta ba. Dan ya san daidai gwargwado Sirbaja na biya masa buƙata, duk da kankanta shekarunta tana jure bukatun shi ba tare da ta gaji ba ko ta yi masa korafi. Ko ta kan Aji Daɗi bai juya ya fice daga ɗakin, ran shi na ƙuna, ya ja motar shi ya nufi gida gurin Sirbajo. A ɓangaren Aji Daɗi kuwa, tafiyar Al'amin ba ƙaramin ɗaga mata hankali ta yi ba, don gaba ɗaya sha'awarta ta gama motsawa, gashi ya gudu ya barta, rasa inda za ta sa kanta ta yi, kuka ta sa iya ƙarfinta wanda ya jawo hankalin Kilina zuwa gurinta. Da sauri Kilina ta shigo ɗakin, ganin Aji Daɗi tsirara bai dame ta ba, illa ƙara sawa gurinta da ta yi tana tambayar ta me ke faruwa. Ganin ta kasa bata amsa ne yasa Kilina ta fahimci abin da ke damun Aji Daɗi, don haka bata ɓata lokaci ba ta cire kayan jikinta, ta jawo ta jikinta suka shiga aikata masha'a, wa iyazu billah. Sai da komai ya lafa musu ne Aji Daɗi ta bai Kilina labarin abin da ya faru tsakaninta da Al'amin. Tsaki Kilina ta yi sanan ta ce, "Wannan ai abu ne mai sauƙi, ba dai ya baki nan ɗinsa ba, ai an wuce gurin, ke dai kawai ki kwantar da hankalinki." Yana isa gida, a kicin ya same ta tana girki, rungume ta je ta baya. Da sauri Sirbaja ta juyo don ganin waye ya rungume ta. Ganin Al'amin ne yasa ta saki ajiyar zuciya. Juyowa ta ita ma ta rungume shi tana faɗin, "I know my dear, ba za ka iya fushi da ni ba, dan Allah ka yafe min ina bata maka ne, ba zan sake ba." Dora hannun shi akan bakinta alamar ta yi shiru, sannan ya ƙara sassautar da muryarsa ya ce, "Baki bata min ba baby, kawai na yi fushi ne saboda ina ganin kamar baki damu da ni ba ne shi yasa, amma yanzu komai ya wuce, ki haƙuri kin ji my lollipop." Ya faɗi yana kai mata kiss a baki. Janyewa ta daga jikinsa sannan ta ce, "To ya zancen dawowa da Aisha ɗakinta da na yi maka ɗazu, ka amince ko har yanzu baka yarda ba?" Kunnen ta ya ja da hannunsa sannan ya yi murmushi ya ce, "Ya na iya da gimbiyata, tunda kin ce ta dawo na amince, amma ba yanzu ba gaskiya." "Sai yaushe?" Sirbaja ta tambaya. "Sai na sa ajiya anan." Ya shafo cikin ta yana dariya. Ture hannun shi ta yi za ta yi magana, ya dakatar da ita da cewa, "Wallahi this is my final decision. In kuma baki amince ba to na fasa dawo da ita din." Da sauri Sirbaja ta bashi amsa da cewa, "Aradu na amince kaɗo." Dariya suka yi gaba ɗaya saboda tuno musu da irin magana ta da ta yi. Rayuwa suka ci gaba da yi cike da so da ƙaunar juna. Kullum Sirbaja na ƙara roƙon shi ya dawo da Aisha, shi ko dagewa yayi akan sai Sirbaja ta yi ciki sannan zai dawo da Aisha. Hakan ne yasa Sirbaja ta fara tsayuwar dare tana roƙon Allah ya bata ciki dan Aisha ta dawo ɗakinta. Bangaren Aisha ko ciwon zuciyarta ne ya tashi, kuma tashi mai tsanani, dan inna har ta cire ranta akan Aisha, dan kowa ya ganta zai ɗauka in ya fita kamin ya dawo zai tarar ta mutu. Bata san waye akan ta ba, ko numfashi ta oxygen take shakarsa. Abin gwanin ban tausayi. Inna da sauran ƴaƴanta sai dai su sa ta a gaba suna kuka. Likitoci da ke duba ta suna yin iya bakin ƙoƙarinsu dan su ma suna tausaya mata. A ji daɗi yau ta shirya kiran Al'amin, don haka ba ta yi tunanin komai ba ta kira shi. Sai da ta kira ya fi so biyar ba a ɗauka ba, can ta ji ya ɗaga. Ta ce, "Haba namijin duniya, ba faɗa me ya kawo gaba kuma?" Tunda ta fara magana ya gane ta, ran shi ne ya masifar ɓaci da kiran da ta mishi, saboda ta tuno mishi abin da ya faru tsakanin su. Katse ta yi da cewa, "Ban yi mamakin kiran da kika min ba, saboda na san wace ce ki, kuma dama duk inda kariya take ba a raba ta da bin maza. Na yi da na sanin haɗuwa da ke Jamila, ke shaidaniya ce mai kai jama'a wuta. Daga yau sai yau in kika sake kira na sai na miki abin da baki taɓa zata ba. Stupid kawai." Bai jira amsar ta bai kashe wayar yana huci kamar tana gaban shi. Ita ko a ji daɗi bata ɗauki zancen nashi serious ba, kullum sai ta kira shi baya ɗauka, kuma bata daina ba. Da ta je gurin bokanta ya mishi asiri, haƙuri ya bata, ya ce ba zai iya ba saboda Al'amin akwai tsari a jikin shi. Duk da haka bata haƙura ba saboda ta sha alwashin sai ta lashe zumarsa. Ci gaba ta yi da kiran shi, shi kuma ya ƙi sa ta a blacklist ne, a cewarsa ita bata isa ta sa shi yin hakan ba. Allah miji roƙon bawa, yau Sirbaji da zazzaɓi ta tashi ga kasala, don ko Yusuf ta kasa yi masa wanka. Abin shi ne ya shirya shi, direba ya tafi kai shi makaranta. Sannan ya dawo kanta, wanka ya mata ita ma ya shirya ta, sannan ya bata abinci ta ci. Tana gama ci amai ya taso mata, da gudu ta yi cikin bayi ta fara kwara aman. Binta bayan yayi ya taimaka mata ta gyara jikinta, sannan ya wanke inda ta bata, suka fito. Bai jira kuma bai ɗauke ta suka nufi asibiti. Awon farko likita ya tabbatar masa da tana da ciki har na wata 2. Ga mamakin Al'amin, Sirbaja ta fi shi murnar samun cikin, har sujudi shukur ta yi. Murna suka yi ba ta wasa ba, babu kamar Sirbajo, saboda burin da zai shiga na san Al'amin ya dawo da Aisha. Suna isa gida ta sa mishi daru akan wallahi sai ya je Kaduna a ranar ya dawo da Aisha, in ba haka ba wallahi sai ta cire cikin. Hankalin Al'amin in yayi dubu ya tashi, rasa ya zai da ita idan ya santa sarai ba ta faɗin abin da san ba za ta aikata ba. Ba shi da zaɓin da ya wuce bi umarninta. Shiryawa yayi, direban shi da escort ɗin shi suka masa rakiya ya tafi Kaduna, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya Sirbaja ba. Gidan iyayensa ya fara zuwa ya sanar da su abin da ya kawo shi, sun yi murna sosai da jin zancen. Fatan alkhairi suka yi masa gami da yi masa nasiha akan yayi adalci a tsakanin matan shi. Godiya ya musu. Mummy ta fara tsokanar shi da cewa Allah ya so ka bata gama idda ba, da ta gama sai dai ka shiga layin zawarawanta. Dariya ya sannan ya masa sallama ya nufi gidansa Aisha. Yana zuwa ya samu labarin abin da ya same ta, hankalin shi ne ya tashi dan baya son ganin wannan wahala saboda shi. Asibiti ya nufa, sanda ya ga Aisha jiri ne ya ɗebe shi zai faɗi, da sauri escort ɗin shi suka tare shi. Kuka Al'amin yake sosai, tausayi da soyayyar Aisha ne suka shiga zuciyar shi. A karan farko faɗi yake, "Aisha ki yafe ni, ban san halin da yake ciki ba. Na mai da igiyar auren mu guda biyu suka rige, dan Allah ki tashi. Wallahi ina ƙaunar ki. In kika mutu ba zan yafe wa kaina ba, please."
Ko motsi ba ta yi, bata ma san ana yi ba. Abin da ya ƙara karya zuciyar shi kenan, ya dinga kuka kamar yaron da ya rasa uwarsa. Likita ne ya masa bayani game da cutar Aisha, kuma ya bashi shawara akan in dai da hali to a fitar da Aisha ƙasar Rasha domin a duba lafiyarta. Al'amin ya gamsu da shawarar likitan, don haka tun a gurin ya kira wayar masu yi masa visa in zai fita. Ya ce yana so a masa visa zuwa Rasha nan da kwana 2, ko nawa ne zai biya, na mutum biyar yake so. Yau komai dare zai kawo hotunan sauran dan a yi musu passport saboda ba su da shi. A ranar aka sa Aisha a mota asibiti zuwa International Hospital da ke Abuja tare da rakiyar mamanta da Al'amin da tawagarsa. Inda kannan Aisha aka kai su gidansa Al'amin, iyayensa sun tausaya wa halin da Aisha take, addu'ar samun sauƙi suka mata. Karfe 10 na dare suka isa Abuja, a daren ya kai hotunan Sirbaje, Yusuf, Inna da Aisha saboda shi yana da shi. Visa kawai za a yi masa banda passport. 12 ya shigo gida, Sirbaje ta firgita da ganin shi, nan da ya kwashe komai sanar da ita. Kwana tai tana kuka, da sassafe ta sa Al'amin ya kai ta asibiti, a nan ne ta yi kuka ba na wasa ba, da kyar aka rarrashe ta. Ranar da ita aka kwana asibiti, Fafar ta ki komawa gida. Da sassafe jirgin sa ya daga zuwa Rasha. Sun isa lafiya, tun a airport suka tarar da motar ambulance na jiran su da kuma wata personal car. Suna sakowa aka sa Aisha ambulance din zuwa asibiti, su kuma suka shiga ɗayar motar suka bi su a baya. Likitocin da suka duba Aisha ba ƙaramin faɗa suka rufe su da shi ba akan barinta da ciwo da suka yi ci karfinta. Su dai ba baki sai kunne. An gama yi mata duk abin da ya dace, sannan aka sallama su Al'amin, saboda ba a jinya a asibitin, sai dai ka zo ka duba mara lafiya ka wuce. Hotel ya kai su mai kyau, ɗaki biyu ya kama, ɗaya na Inna ɗaya nasu. Tunda suka shiga ɗakin wanka kawai suka yi, suka ci abinci, suka rama salloli, kowa ya bi lafiyar gado saboda sun gaji sosai. Tunda suka je Rasha jikin Aisha ya fara sauƙi, kullun Al'amin na tare da ita yana bata kulawa sosai. Sirbaja ma ba a batta a baya ba, tana yi daidai gwargwado. Gashi duk dare sai ta tashi ta yi sallolin nafila akan Allah ya ba Aisha lafiya. Cikin ta bashi da laulayi, shi yasa take samun damar yin komai. Inna ko har cewa take ita bata ga amfanin zuwa da ita ba, saboda komai ya dace ta yi Sirbaja ce yake yi, sai albarka take sa mata. Abin da Sirbaja take yi game da Aishan ba ƙaramin faranta wa Al'amin rai yake yi ba, son ta da kaunarta kullum karuwa yake a zuciyar shi. Ya yadda Sirbaja mai kaunarsa ce ba kaɗan ba, shi yasa ya bata wani matsayi a zuciyarsa wanda bai ba kowa ba sai ita. Satin su biyu da zuwa Aisha ta farfaɗo, numfashin ta ya daidaita, shi yasa aka cire mata abin oxygen din da aka sa mata, kuma an rage mata yawan na'urorin da aka baibaye ta a jikinta da su. Lokacin suna gida ta farka, daga can asibitin ne aka musu waya akan su zo ta farka. Al'amin da Sirbaji har karo suka dinga yi gurin fitowa daga ɗakin, shaf sun mance da Inna da Yusuf da yake a gurin Inna yake kwana. Direba suka sa ya kai su asibitin. Aisha na ganin su kuka ta rushe da shi, ta rantsa idan ta saboda ba za ta jure kallon sa ba. Da sauransu suka karasa inda take. Al'amin ne ya rungumo ta jikin shi, hawaye na zuba daga idan shi. Shafa kanta yake alamar ta yi shiru. Sirbaji ma kukan take, ta riƙo hannun Aisha ta ce, "Lalle Allah yayi gaskiya da ya ce bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa. Anta Aisha, na yi murnar samun sauƙin ki. Kar ki ce zaki nemi gafarata, na daɗe da yafe miki. Allah ya ƙara miki lafiya ya ba mu zaman lafiya." Ta faɗi tana sake riƙe hannun Aisha da kyau. Dagowa Aisha ta yi tana kallon Sirbaji cike da mamakin kalamanta wanda bata taɓa tsammanin za ta farta su gare ta ba. A hankali ta juyo da kanta gurin Al'amin tana kallon shi, shi ma ita yake kallo yana murmushi. Magana za ta yi amma ya riga ta yi ce, "Shh, bana son ki magana. Duk abin da zaki faɗa mun gane shi, don haka kuma dukkanmu mun yafe miki." Kuka ne sake kwacewa Aisha jin kalaman da ya mata, ya ƙara sawa tana jin kunyar su sosai. "Anti, wai kukan na menene? Ni ki min kuɗin sa na siya, ki daina mana asarar hawayenki a banza," in ji Sirbaju. Wai kuwa Aisha ta tana kallon Sirbajin da ta turo baki gaba alamar shagwaba, rungume ta Aisha ta tana kuka take faɗin, "Wallahi ki yar aljanna ce Sirbaju, babu kishiya irin ki a wannan zamanin. Ba sai an faɗa min ba, wallahi na san ke ce silar da Al'amin ya waiwaye ni, saboda na san shi farin sani, in ya fushi da abu baya waiwaye sa har abada. Na gode miki, dan Allah ki yafe min, wallahi sharrin shedan ne da kuma na kawai. Please ku yafe min dukan ku, na san na cutar da ku, ku gafarce ni." Ta fashe da kuka mai tsima zuciya. Ranar guni suka yi a gurinta yayin da Al'amin ya aika direba ya ɗauko su Inna da Yusuf. Inna rungumi Aisha ta tana kukan farin ciki da Allah ya tashe ta lafiya. Sannan a hankali jikin Aisha ke ƙara warwarewa, wanda hakan faranta ransu Inna yake yi. Kullum Sirbaja na tare da ita, tana ba ta labarai da za su dinga sa ta nishaɗi, saboda likita ya ce a daina barinta ita kaɗai saboda kar ta dinga yawan tunani. Sirbaja shawara ta ba Al'amin akan in ciwon Aisha ya gama warkewa, me zai hana su ga likita game da rashin haihuwar da aka ce ba za ta sake yi ba, ko Allah zai sa a dace da maganin anan. Al'amin shiru yayi yana kallon ta, daga bisani ya jawo ta jikin shi ya rungume ta, sannan ya ce, "Baby, wallahi you are too good, zuciyarki mai kyau ce. Baby, Allah ya miki albarka, Allah ya sa 'ya'yan da zaki haifa su ɗauko kyawawan halayenki. Na rasa ta ya zan nuna miki ina son ki, ni kaina bana wa kaina irin san da nake miki. Please baby, ki riƙe ni amana, duk wuya duk rantsi kar ki guje ni. Wallahi na rasa ki na yi imani mutuwa zan yi, ba zan iya rayuwa babu ke ba." Ya faɗi yana ƙara rungumo ta. Rungume shi ita ma dai, sannan ta ce, "Diya kenan. To ai rayuwa ta bani da abin da nake so sama da kai, ina son ka fiye da kaina, haka zalika ni ma ba zan iya rayuwa babu kai ba. Babu wani kunci ko tsanani da zai sa na barka insha Allah, you are my soulmate, dan haka babu mai raba mu sai mutuwa." Kiss ta kai mishi a goshi, aiko ruko ta ya saka dinga romancing din juna ta ko ina. So sai suke enjoying abin da suke, sai da ta ga zai wuce gonar iri ta yi ƙoƙarin hana shi, shi ko nuna mata yi bai san zancen ba, saboda ita ce ta tsokano shi. Dan tunda suka zo garin bai taba kusantar ta ba, saboda ba ta yadda, sai ta ce masa ya zai haka su da suke da mara lafiya. Haka dole yake hakura, shi yasa ya ce bai san zancen ba. Sai da ya more ta san ran shi, dan har kuka ta fara yi masa, sannan ya ƙyale ta. Watan su guda a Rasha Aisha ta warke sumul, sai dai dan abin da ba za a rasa ba. Zancen matsalar rashin haihuwa ma an dora ta akan magani, wanda sai dai fatan Allah ya sa a dace.
Visa ya musu daga Rasha suka wuce Saudiya domin yin umara. Wayyo daɗi, daga kan Inna da Aisha da Sarbaja babu wanda bai yi kuka ba ganin su a Saudiya. Nan suka dukufa da yin addu'o'i, babu kamar Aisha tana dawafi tana kuka tana roƙon Allah ya gafarta mata kurakuranta. In ta fara dawafi sai ta yi bakwai so bakwai, babu abin da take roƙo sai gafarar Ubangiji. San ba ta kwana a masaukin su, kullum a masallaci take kwana, kuma ba bacci take ba sai roƙon Allah. Sai safiya ta yi take zuwa masaukin su ta yi wanka ta dan kwanta ta huta. Sai inna har faɗa suke mata akan ta dinga ragewa tunda ba cikakkiyar lafiya gare ta ba. Ita dai sai dai ta yi murmushi, dan yanzu Aisha gaba ɗaya ta sauya, ko magana ba sanyin ta sosai take ba sai ta kama. Satin su biyu a Saudiya suka dawo Najeriya cike da so da ƙaunar juna. A airport ƴan uwa ne na nesa da na kusa suka zo tarbar su, abin ya musu daɗi sosai. Dare gidansu aka wuce da su, ga mamakin su jama'a ne a gidan makil. Daɗin Al'amin ya haɗa musu walima ta murnar dawowarsu. Wanka kawai suka yi suka ci abinci suka fito gurin walimar. An ci an sha an gode wa Allah, taro ya tashi lafiya. Da daddare har ɗakin Aisha Sirbaja ta raka Al'amin, sannan ta musu fatan samun dawwammamen zaman lafiya gaba ɗayan su. Sallama ta musu ta dawo ɗakin ta, tana shiga ɗaki ta rushi da kuka saboda Sirbaja mace ce mai kishin mijinta. Daurewa kawai take amma ba ta son ta ga wata ta raɓi mijinta. Gudun kashe ɗan ya zuga ta ne yasa ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta zo ta fara kai kukan ta gun Allah akan ya yaye mata wannan azababban kishi da ke damunta. Washe gari da sassafe Sirbaja ta tashi ta haɗa musu breakfast mai rai da lafiya ta jere a dining ɗin falo, sannan ta je ta yi wanka ta yi mai Yusuf suka shirya tsab da su. Zaman jiran su Al'amin suka yi su fito su ci abinci. Har zuwa ƙarfe 11 na safiya ba su fito ba, abin yayi wa Sirbaja ciwo sosai, dan haka ta ja Yusuf suka je suka ci nasu. Ɗakin ta ta dawo ta haɗa kayan su duka ta fita ta kira direba ya zo ɗaukan mata kayan. Da sauri direba ya gama kwashe kayan ya sa a mota kamar yadda ta umarce shi. Rufe ƙofar ɗakin da ta yi ta ja hannun Yusuf suka fice daga cikin gidan. Motar da direba ya shirya kayansa a ciki ta nufa, tana zuwa ya buɗe musu ƙofar baya ta shiga ita da Yusuf ta rufe ƙofar. Ta da motar ya suka fice daga gidan ya kama hanyar Abuja. Tafiya suke sosai, cikin awa 2 suka shiga Abuja. Kai tsaye gidansu ya kai ta ya sauke mata kayan, masu gadin gidan suka shige da su cikin gidan. Sallama direba ya mata ya juya ya kama hanyar komawa Kaduna. Awan shi 2 a hanya ya isa gida lafiya. Sirbaja kuwa ta koma Abuja ranta bai daina yi mata zafi ba, dan har ga Allah ya sun bata mata rai ba na wasa ba. Tsoron ta kar Al'amin ya ce zai wulaƙanta ta akan Aisha, dan ta ga kamar yunkurin sa kenan. Sai Al'amin ba su fito ba sai ƙarfe 1 na rana, shi ma kiran sallah ne tashi su daga baccin da suke yi saboda an sha lubba na wasa ba, shine suke ramakon baccin da ba su yi ba. Wanka suka shiga a tare, kowa yi wa dan uwansa wankan, sannan Al'amin ya ɗauko Aisha suka fito. Shiryawa suka yi sun yi kyau sosai, kowa ya gansu zai ɗauka sabbin amare ne. Sai da suka yi sallah da ke tun a tola sun dauro alwalarsu sannan suka sako ƙasa. Sai a lokacin kunyar haɗuwa da Sirbaja ta kama su, tabbas sun san abin da suka yi bai dace ba ga inda ake so a samu zaman lafiya. Jikinsu a sanyaye suka ƙara so falon, ga mamakin sa abinci ne iri-iri jiyar akan dining. Ɗakin da suka nufa suka fara nokin amma shiru ba a buɗe ba, haka yasa suka ɗauka sallah take. Juyawa suka yi gurin dining ɗin, bubuɗewa suka yi suka gani, a nan ne suka fahimci ta ci nata nasu ne wannan. Amma duk da haka ba su fara cin abincin ba, suna zaman jiranta. Gajiya Al'amin yayi, dan haka wayar sai ya ciro ya kira ta. Sai da ta kusa tsinkewa daga can Abuja Sirbaja ta ɗaga kiran bayan ta daidaita nutsuwarta ta ce, "Hello dear, ina kwana, kun tashi lafiya? Ya jikin anti?" Amsa da cewa, "Lafiya lau baby, jikinta kuma da sauƙi. Mun zo muna nokin ƙofar ki baki buɗe ba, lafiya? Kuma yanzu jiran ki muke a dining, shiru baki fito ba. Please ki sauri mana ki zo, yunwa muke ji." Amsa ta bashi da cewa, "Ayya, kar ku damu, ku ci abincin ku, mu mun ci namu, naku ne wannan. Ka gaishe da anta Aisha, ba zan samu fitowa ba yanzu saboda na ga gidan na sabbin amare ne, yana da kyau a ba su su huta a ko ina na gidan. Ka san sabbin aure abin sai a hankali, a gaban kowa ma raba abin kunya suke yi ba tare da sun ji kunya ba, saboda cike suke da so da ƙaunar juna, mantawa suke da kowa in ba junansu ba. Na barka lafiya." Tana gama faɗin haka ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Wani zazzafan gumi ne yake tuwa Al'amin da jin zancen Sirbajo, saboda shi Bahaushe ne, dole ya fahimci bakan magana da Sirbajo ta gasa masa. Kunya ta ce ta sake kama shi, tabbas ba su kyauta mata ba. Duk da tana musu kawaici amma yau sun sa ta fara fusata. Dan tun suna rashi sai dai ta ba su guri in suka fara rungume rungumen juna. Ajiye wayar yayi a sanyaye, Aisha ta katse mishi tunani da cewa, "Honi ta yi fushi da mu ko?" Gida mata kai alamar eh. Shiru suka yi, dukkan su jikinsu ya mutu, babu ma kamar Aisha wacce ta ɗauki laifin ta dora makanta. To, ɗan tsakar gida, labari ya zo karewa. Shin zaman lafiya zai ɗore tsakanin Sirbajo da Aisha? Ina aji daɗi. Ko ta haƙura da bibiyar da take wa Al'amin? Mece ce kuma Zuli da Ruki, ya zaman auren su ya ƙare? Mu kasance da ku a jibi inda zan kawo muku kashi na 13. Ina matuƙar ji da ku 'yan tsakar gida. Ba zan gaji da gode muku da jinjina muku ba bisa ga yadda kuke bibiyar tashar tsakar gida. Kar ku manta, ku yi subscribe ɗin tashar tsakar gida. Ku ci gaba da liking da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.